Da ya sami Zainab mai girma, ya zana mance da bala'in da ya sami Zainabu ‘'yar Zahara.
Ban mance Zainab al-Kubra, ƙanwar Husaini jinin Zahara.
Zainab al-Kubra ita sirri ce a Ashura babba, ba dan da Zainab ba da ɓarnar ba.
أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وزد وبارك وأكرم على خير خلقك محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله الأطهار الأخيار المعصومين حق قدره ومقداره العظيم. السلام عليك يا أبا عبد الله، السلام عليك يا ابن رسول الله، وعلى أرواح التي حلت بفنائك، عليك مني تحية وسلاما أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار، ولا جعله الله آخر العهد مني لزيارتك يا سيدي يا مولاي يا أبا عبد الله. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين. يا ليتنا إنا كنا معكم ساداتنا فنفوز والله معكم فوزا عظيما. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. A cikin ziyarar da ake karanta ta Abi Abdullahi Hussein, wacce aka fi sani da ziyarar Ashura, da ma dukkanin sauran ziyarori da ake karantawa zuwa ga Abi Abdullahi Hussein, mutane da suke karantawa sukan yi tamanni, sukan yi fatan ya laita ni kunna ma'akum, cewa ina ma dai a ce ni ma na kasance tare da ku, ina ma mai ziyara abin da yake faɗi, ina ma a ce shi ma yana filin Karbala tare da Imam Hussein alaihi salam da ahlul baitinsa da sahabbansa. Me yasa yake kwaɗayi, yake fata ya kasance tare da Imam Hussein a wannan waje ɗin? Ya ce fanafuz fauzan azima, saboda mu rabauta rabo kuma mai girman gaske. Kenan mai ziyara yana da itikadin cewa kasancewa da Abi Abdullahi Hussein a filin Karbala rabo ne, dacewa ce mai girman gaske. Da haka nan ɗan adam yake fata, yake tamanni. Amma shin wannan tamanni nashi mai ziyara da ni da kai da ke da ku masu karanta ziyara Abi Abdullahi Hussein, shin wannan tamanni ɗin da gaske ne muke faɗan shi muna fatan hakan, ko kwa iyakacin shi baki ƙalƙalatul lisan ne kawai? Dukkan falolin da ake faɗa na ziyarar Abi Abdullahi Hussein, wanda ya ziyarce shi yana da kaza, yana da lada kaza, yana da lada kaza, da zai zo a cikin nusus da ruwayoyi mabambanta kuma ingantattu, dukkaninsu suna tikewa da ƙaidan manzarahu arifan bi haqqi. Ba mujarradin ziyarar gaggan jiki ba, ka ziyarce shi ziyara tare da cewa kana da itikadin sanin haƙƙin da yake kanka nashi. Da haka sai mai ziyara ya kalli kanshi, shin tamanninsa da gaske ne ko kukurin iyakacinsa harshe ne? Idan har da gaske ne tamanninsa, to lallai kwa zai samu kasancewa tare da cikin waɗanda suke ansar Abi Abdullahi Hussein, wanda suka samu shahada mai girma, wanda suka samu dacewa, Wanda kowanne in ka ɗauke shi a mawƙifin da ya tsaya a Karbala, za ka ga bajinta, za ka ga jarumtaka, za ka ga sadaukarwa, za ka ga fifitawa, yadda suka fifita rayuwar Imam Hussein da iyalansa a kansu, a kan tasu rayuwar da kuma rayuwar nasu Ahlul Bait ɗin. Amma mu kalli waƙi, me waƙi yake nuna? Yana nuna akasin wannan tamanni ɗin da muke. Jarabawa 'yar kaɗan mutum zai wa kansa, 'yar ƙaramar imtihan, iktibar mutum zai wa kansa ya fahimci cewa tamanni ɗin shi haƙiƙi ne ko ba haƙiƙi ba. Kana kwaɗayin, kana fatan ka kasance tare da Abi Abdullahi Hussein a filin Karbala. Kalli rayuwanka ta waƙi a yau. Rayuwanka ta yi insijami da rayuwar Abi Abdullahi Hussein. Ila ɗauki tun daga kan tufafi, maganganunka, abubuwan da kake furtawa sun dace da irin abubuwan da Abi Abdullahi Hussein yake furtawa. Mu'amalarka ta dace da irin mu'amalar da Abi Abdullahi Hussein ya rayu a kanta. Duka komajinka na rayuwa ya dace haka nan Abi Abdullahi Hussein shi ma yake ya rayu ya gudanar. Wannan zai tabbatar maka da cewa eh, da gaske kake ko ba da gaske kake ba. Idan har a mawƙifin sa kaya, a mawƙifin mu'amala, a mawƙifin zamantakewa da maƙwabta, a mawƙifin zama da iyali, a mawƙifin tarbiyyar yara, a mawƙifin girmama mahaifa, a mawƙifin girmama malamai, duk a wayannan mawaƙif ɗin mutum ya ga cewa sun yi hannun riga da yanda Abi Abdullahi Hussein ya kasance, yaushe yake tunanin kuma zai iya kasancewa tare da shi a filin Karbala, as'abul mawqif? Idan a cikin wayannan abubuwan yasirat, ƙananan ƙananan abubuwa, baka iya kasancewa tare da Abi Abdullahi Hussein ba, baka iya insijami da shi ba, yaushe kake tsammana irin wannan mawqifin mai wahalan gaske zaka iya kasancewa tare da shi? Kenan tamanninka ya kamata ya dace mai ya insijami da haƙiƙanin waƙin rayuwar da kake tafiya a kanta. A akalli dukkanin mu'amalolinka a ga cewa mu'amaloli ne waɗanda sun dace da koyarwa Abi Abdullahi Hussein. Amma in har baka iya kasancewa tare da shi a waɗannan abubuwan ƙanana ƙanana ba, to ka yi fata, ka yi kwaɗayi cewa ka kasance tare da shi a mawƙifin waƙi'atul Ɗif, waƙi'atul Karbala, zai zamanto labari ne na harshe. Kenan ɗan adam yana buƙatar me? Ya jarraba kansa. Ta wannan jarrabawan ne zai gane haƙiƙanin ya laitana inna kunna ma'akum fanafuz fawzan azima da gaske ne ko kuwa kurin yana faɗa ne da baki. Wannan nukuta ce da ya kamata mai karanta ziyarar Imam Hussein ya yi ƙoƙari ya intibahi, ya faɗaku, ya kuma kiyaye a kanta. Lallai idan mutum bai iya tasirantuwa da Imam Hussein a waɗannan abubuwan ƙanana ƙanana ba, to ba shi da daman ya iya kasancewa tare da shi a irin mawƙifi na waƙi a ta Karbala. Saboda tatatattun mutane ne, sai da aka tace su, sai waɗanda aka suke sun tsarkake zukatansu daga dukkanin danas, sannan me suka iya wusuli. Sanda Imam Hussein alayhi salam ya fito daga Madina ya nufi Makka, mutane ne dubunnai suke tare da shi. Lokacin da zai fito daga Makka ya kamo hanyar Kufa kafin ya ƙaraso Karbala, mutane ne dubunnai suke tare da shi, kowa da irin dalilin da ya sa ya biyo Abi Abdullahi Hussein. Amma wurare-wurare da aka riƙa tsaya, Imam Hussein yana yin huɗuba, yana sanar da su manufa da hadafi, martaba martaba, mataki mataki. Ƙarshe mutane ne suka iya wusuli, suka iya kawowa filin Karbala ranar 2 ga wata tare da Imam Hussein.
Tare da dukkanin saɓanin ruwayoyi da ake da su, babu ruwaya da ta ce sun wuce su 100. 70 da wani nan ake da saɓani, su ce 72, sai 80, wasu ce 75 haka. Amma dai babu ruwaya da take cewa sun kai 100. Wa'inda suka ƙaraso Karbala tare da Imam Hussein, wa'inda suka haɗa mai shi kansa da iyalansa da 'yan uwansa na jini da kuma sahabbansa. Kenan an ta zabtarewa a hanya, an ta tantancewa har aka zo mai wa'annan tsarkakakkun su ne suka iya isa zuwa filin Karbala. Kana tsammanin haka kurin suka isa wannan matakin? Kana tsammanin kurin kana kwanci kana bacci a gida ka saba wa Imam Hussein a mu'amalarka da makwabta, ka saba wa Imam Hussein a mu'amalarka da iyali, ka saba wa Imam Hussein a mu'amalarka da tarbiyyar yara, ka saba wa Imam Hussein a yanda yake girmama dattijai, yanda yake daraja malamai, yadda yake bin sunnar manzo, duk ka saba Imam Hussein a wayannan abubuwa din. Kawai ka zo ka tsaya ka ce ya laita ni inna kunna ma'akum fa nafuzu fawzan azima. Ya wadatar? Kalla. Kana buƙatar mai aiki yadda suka yi aiki, suka yi ijtihadi, suka iya wusuli, ba a rana ɗaya ba, a lokaci guda ba, kurin da harshe da baki suka kai ba, aiki da zuciyarsu ta sallama suka iya kaiwa ga wannan. Insha Allah a zama na gaba za mu ɗora akan wannan fakara ɗin ta ya laitana inna kunna ma'akum fa nafuzu wallahi fawzan azima. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Fəxr edib Musiyə raz üstə Hüseyn, oyanıb qanə namaz üstə Hüseyn.